Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Burin Zainab littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Amshi wannan ka yi amfani da su, bai kamata ka zauna ba ka da kokwabo ba. Malam Sa'idu ya yi maganar yana mai miƙa masa kuɗi ₦5,000. A'a baba, ka bar shi. A'a, ka amsa. Hannu ya sa ya karɓa domin baya son yin musu da mahaifin nasa. Kai tsaye gidan su zai ya nufa domin burinsa ya bata wannan daddaɗan albishir. Tsayuwarsa ta yi daidai da fitowar Zainab daga cikin gida. Faɗaɗa far'arsa ya yi sosai, yau cikin farin ciki yake, zai kai shaidarsa gidan su a bar ƙaunarsa, zai kuma cika burinsa. Burina, ya furta cikin muryarsa mai daɗi. Na'am, ta amsa fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai ina haka da yamman nan? Zan ɗebo ruwa ne. Mu je in raka ki. Sun fara tafiya Zainab ta dube shi tare da faɗin, "Ya Khalil, yau baka je bal ɗin ba ne?" Ya dube ta. Ban je bal ba burina, saboda wani abin farin ciki da ya same mu. Abin farin ciki? Kai wallahi har na fara murna tun kafin na ji ko menene. Ke dai bari mu je famfo in baki labari. Suna tafe suna fira har suka isa famfo, sun samu da mutane sosai a wajen. Don haka sai suka koma gefe zama suka yi akan wani itace. Burina, ya faɗa yana mai mai da hankali kanta. Ɗagowa ta yi tana mai kallonsa ba tare da ta amsa ba. Shi kam ganin haka sai kawai ya ci gaba. Na sami ci gaba, gobe za a tafi da mu Abuja, za a yi mana gwajin ƙwallon ƙafa. Idan Allah ya sa na hai, to satin sama za a wuce da mu zuwa Ingila. Ingila? Ta tambaya da sauri, hawaye na masu fitowa daga cikin idanunta. Hankalinsa ya matuƙar tashi da ganin hawayen Zai. Idan akwai abin da ke saurin ɗaga masa hankali, to hawayen Zainab ne. Bakinsa har yana rawa wajen tambayar ta, "Zi, lafiya, me yasa kike hawaye?" Ya Khalil, Ingila kace zaka tafi, dole na yi kuka, idan ka tafi da wasa ka bar ni. Ya Khalil, kuɗi fa zaka tafi ka yi ka manta da wata Zi. Dan Allah na roƙe ka ka fasa tafiyar. Ni dai ina son ka, ko baka da ko sisi burina in kasance tare da kai. Ko baka da ko sisi burina in kasance tare da kai in zama matarka har abada. Share hawayenki, waye ya faɗa miki zan iya mantawa da Zi burina? To wallahi idan har zan iya mantawa da Zi, to zan iya mantawa da kaina. Zi, Khalil ɗinki baya ɗaya daga cikin masu butulci. Ko a wani hali zan iya zama da ke. Kuma kuɗin nan domin na sanya ki farin ciki ne zan fita neman su. Duk wuya duk rantsi ba zan bar ki ba Zi, sai na cika burina. Cikin tausasa murya yake faɗin maganar. Na gamsu da dukkanin bayananka, amma ina mai alhinin tafiyarka kuma ina mai alhinin rabuwa da kai. Ko da bayan tafiyarka wani abu na iya faruwa. Gudun abin da nake tunani, don Allah Khalil ka sa a ɗaura mana aure sai ka tafi. Wallahi Khalil, hakan ne zai sa ni farin ciki, kuma hakan ne zai sanya hankalina ya kwanta. Babu abin da zai faru sai alkhairi. Ina ji a raina cewa Zee tawa ce, kuma ina ji a jikina cewa in Allah ya yarda sai na auri Zee. Ki kwantar da hankalinki. An jima baba zai kawo kuɗin gaisuwa gidanku, kuma da na dawo sai a ɗaura mana aure. Kin ji a bar sona? Murmushin farin ciki ne ya subuce mata wanda ita kanta bata san da zuwansa ba, ta ce, Allah ya kai mu ya baka nasara, Ubangiji ya cika mana burinmu. Amin Zitawan, yanzu dai ga waɗannan kuɗin ki riƙe a hannunki, duk da na san ba isar ki zai yi ba. A'a yaya, kai yanzu ka fi ni buƙatar kuɗi a hannunka, ka riƙe abinka. Kina nufin kuɗin sun miki kaɗan kenan? Fuskarsa a ɗaure ya yi maganar. Ba nufi na kenan ba, don Allah ka yi haƙuri, kar ranka ya ɓaci. Magana take tana faɗin nagode bayan ta amshi kuɗin. Ba godiya tsakaninmu, tashi mu je, yamma tana ƙara yi. Ruwan ta ɗiba aiki ya ɗauka, duk da da ƙyar ta yarda ya ɗauki ruwan. Har ƙofar gida ya kai mata ruwan, sannan suka yi sallama, suka rabu akan da daddare zai dawo su yi sallama. Duk yanda aiki ya so su yi sallama da Zainab, amma abin bai yiwu ba, domin bayan rabuwarsu da ita aka yi masa waya akan ya tafi Kano.
Sam ransa bai so ba ya sallama da iyayensa. Suna zaune bayan sun kammala cin abincin dare, Zainab ko ƙoshi ba ta yi ba, duk kuwa da cewa ita ta girka abincin. Muryar babanta ta ji yana ƙwalla mata kira. Da sauri ta amsa tare da nufar ɗakin, da sallama ta shiga ɗakin. Ta zauna tana gaida mahaifin nata. Fuska a sake ya amsa tare da ciro kuɗi ya miƙa mata a hannunta. Hannu biyu ta sa ta karɓa tana tambayarsa, "Baba, wannan kuɗin fa?" "Kuɗin aurenki ne," ya bata amsa kai tsaye. Murmushi Zainab ta saki a zatanta wanda Ibrahim ya faɗa mata ɗazu ne, sai ta ji mahaifin nata na cewa, "Ki haƙuri Zainab, na zartar da hukuncin da ba zai miki daɗi ba, ni ma bai min daɗi ba, amma kunya da darajar Malam Suleiman suka sa na aminta da buƙatar tasu. Ɗazu Malam Suleiman sun zo nan da buƙata wadda ba zan iya bijire musu ba. Alhaji Ahmad ya buƙaci da na bawa yaransa aurenki, ni kuma na." Tun kafin ya ƙarasa Zainab ta yi wata irin miƙewa har kuɗin da ke hannunta suka zube. Bakinta ya kasa furta komai, sai da ƙyar Zainab ta furta, "Baba, kana nufin ba ga yaya Khalil zaka aurar da ni ba?" "Ki yi haƙuri Zainab, na shiga haƙƙinki, amma wallahi in dai har ba ki son auren na fasa, domin har abada farin cikinki nake so. Burina Zainab na ganki cikin walwala, wallahi in har ba kya so na fasa yi miki auren, ba zan yi miki dole ba. Za ki auri zaɓinki, duk da ɗazu mun haɗu da Malam Sa'idu mun tattauna akan maganar, ya yi min kyakkyawar fahimta. Kuma tabbas na so ki auri Khalil domin yaro ne na gari, amma ki yi haƙuri." Wani irin tausayin mahaifin nata ne ta ji ya kama ta, duk duniya babu wanda ya nuna mata so kamar mahaifinta da kuma Khalil, don haka ba za ta taɓa bijirewa umarninsa ba. Murmushi ta saki duk da fuskarta na ɗauke da hawaye, "Har abada ba zan taɓa bijirewa umarnin babana ba. Don haka na amince da zaɓinka in har hakan shine zai saka farin ciki." "Allah ya miki albarka Zainab, insha Allah ba za ki taɓe ba, biyayyar da kike min ke ma Allah zai baki masu yi miki biyayya." "Amin," ta amsa. Kamar daga sama sai ga maganar Inna Uwale a cikin ɗakin. "To malam, na ji komai, duk da yake munafurci aka shirya shine baka nemo ni ba, ka je ka yi tallar ‘yarka mai kuɗi. Lallai malam na yarda ka fi kowa son kuɗi a duniya kuma ka ci amanar Khalil. Kuma ina mai tabbatar maka sai Allah ya saka masa. Yaron da ya liƙe wa yarinya duk kuɗin da ya samu a kanta yake ƙarewa, amma yau shi aka ci amanarsa." La bai bari ta ƙarasa ba ya ɗaga mata hannu cikin ƙunar rai ya ce, "Uwale, fice min daga cikin ɗaki." Ganin yadda ya yi maganar ya sanya ta ta fita daga cikin ɗakin bayan ta tsuguna ta ɗebi wasu daga cikin kuɗin. Ta ci gaba da faɗin, "Dole na ɗebi kuɗi domin ni na yi wahala da yarinya, ni ma na ɗabi nawa rabon." Girgiza kai Babe ya ce ma Zainab ta je ta kwanta ta ci gaba da addu'a. Kuka Zainab ta yi tare da addu'a kamar yadda Baba ya ce mata. Washe gari su Alhaji suka koma Abuja inda suka ci gaba da harkokinsu. Mami sam ta manta da maganar da Daɗi ya yi akan maganar auren Alhaji. Don haka sam Mami bata damu ba, shi kuwa Alhaji sai faman shirye-shirye yake yi. Kusan komai Daɗi ya kammala siya sai 'yan ƙananan abin da ba za a rasa ba. Suna zaune a falo Daɗi ya dawo daga ofis, suna ɗan taɓa hira tare da kallon labaran ƙarfe 9. Gyara zama yana kallon TV, "Yau saura kwana 6 bikin Alhaji Ƙarami, sai ki fara shiri." "Ban gane ba, wani Alhaji Ƙarami kuma?" Mami ta tambaya hankali tashi. "Alhaji nawa gare ni, Abdullah nake nufi, ko har yanzu baki gane ba?" Inna lillahi ta furta cikin tashin hankali. "Alhaji, kana nufin aure za ka yi wa babana ban sani ba?" A fusace ta dire maganar, "Ban isa yin hakan ba kenan?" "Ina sam, ina sam, hakan ba mai yiwuwa ba ne gaskiya." "Oh, kenan ba ni da ikon zartar da hukunci akan Alhaji? Kar fa ki manta da ke da duk wani wanda yake gidan nan ƙarƙashin iko na kuke. Abin da na zartar dole a bi shi, don haka yau auren Alhaji saura kwana 6." Yana gama faɗin haka ya bar mata falon gaba ɗaya. Shiru mami ta yi tana tunanin maganar Daɗi, tabbas ba ta da yanda za ta yi. Tunda har ya furta haka to fa babu makawa sai dai a yi hakan. Domin ta fi kowa sanin halin mijinta, kaifi ɗaya ne, duk abin da ya sa a gaba to fa sai ya cika burinsa. Take ta ji ko da wace yarinya ce za a haɗa ta da Alhaji, to fa tabbas ta tsane ta, ba ta son ta. To fa tabbas kowace yarinya ce za a haɗa ta da Alhaji, lallai sai ta ɗanɗana kuɗarta. Domin rabon da su sami matsala da Alhaji har ya fushi da ita irin yau, ita da kanta ta manta ranar. Amma yau akan wata banza can har tsawa Alhaji ya daka mata. Kwafa ta yi tare da barin fala. Ƙarfe 7 na safiya Alhaji Ƙarami yake in ji abokansa ya shigo ya zuwa falon cikin shirinsa na tafiya ofis.
Mami da Dadi ne sai Fatima da Ammar akan dining table. Gaida iyayensa ya yi tare da zama, sannan ƙannansa su Fatima suka gaida shi. Cikin kulawa Mami ta dube shi, "Baban Mami, anya kuwa yau lafiya ka fito da wuri haka?" "Lafiya lau Mami, ina da wani aiki ne kuma za mu yi baƙi, shi yasa na fito zan je ofis da wuri." Allah ya taimaka, ta maganar tana mai ajiye masa duk abin da yake buƙata a gabansa. "Thank you, Mommy, you are welcome, my sweet son. Kai Alhaji, idan an jima in ka dawo ina son ganin ka." Maganar Dadi ce ta katse musu firarsu. "Insha Allah," Alhaji magana yana mai ladabi. Dadi bai ce komai ba, ya miƙe ya bar dining table ɗin yana faɗin, "Ni zan tafi, sai na dawo." "A dawo lafiya," Mami ta faɗa jiki a sanyaye. Shi ma Alhaji ƙarami yana gama karyawa ya wuce ofis. Bai sami kansa ba sai kimanin ƙarfe 6 na yamma. A gajiye ya dawo gida, don haka da ya shigo babu abin da yake buƙata illa ya wanka ya samu guri ya huta. A gaggauce wanka ya sanya kayan shan iska. Ni ne naku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya.